Zamani laya kowa yana da yayinsa, wani matashi ne ke gaida ku yana mai yin dariya.
Zamani laya kowa yana da yayinsa, wannan matashi ne ke gaida ku yana mai yin dariya.
Dandalin gayu sun so shirya yin gasa, na ga 'yan mata sun zo da zantukan Hausa, sun taho domin doka wa Musa takensa, wani matashi ne da ake yayi cikin sashin duniya.
Zamani laya kowa yana da yayinsa, wannan matashi ne ke gaida ku yana mai yin dariya.
Gaisuwa zanyo gun dukkanin masoyana, dan masoyana ban yi masu gadar zana. Na ji yarana sun ce da ni ka in zauna, na yi baki ne amma suna tashar suna sun tsaya.
Zamani laya kowa yana da yayinsa, wannan matashi ne ke gaida ku yana mai yin dariya.
A tashar suna na duba na gansu zazzaune, sun caɓa ado don dukkanin su mata ne, kuma kyawawa wanda samun irin su dace ne. Sai na tarbe su cikin fara'a ina mai yin dariya.
Zamani laya kowa yana da yayinsa, wannan matashi ne ke gaida ku yana mai yin dariya.
Sai na ce sannun ku matan cikin garin Keti, ku kuke hidima a garin ku kuke sakan kati. A cikin raina ƙaunar ku ba na yin latti, don mutan Katsina a kara suna a layin farko duniya.
Zamani laya kowa yana da yayinsa, wannan matashi ne ke gaida ku yana mai yin dariya.
Da buɗe bakin wata sai ƙamshi ya yaudirar zaki, ko ina ya zamo da ƙamshi irin na almiski. Sai na roƙe su a garin kar su zamki tsan zaki, su riƙe amana da ƙauna a fuska har a cikin zuciya.
Zamani laya kowa yana da yayinsa, wannan matashi ne ke gaida ku yana mai yin dariya.
Wata daga cikinsu sunanta Ismul Husna, sai ta zo guna ta ce Musa ya masoyina, kai nake ƙauna don Allah ka karɓi uzurina. Na zama shugabar mata cikin masoyanka a Saudiya.
Zamani laya kowa yana da yayinsa, wannan matashi ne ke gaida ku yana mai yin dariya. Ka sani cewa ni ƙaunar ka ce ta ruɗe ni, na zamo tamkar maragata a wanga zamani.
Uhibbuki Husna, uhibbuki Husna,
Na nutse a cikin wani kogi na san ka mai tsauni.
uhibbuki Husna.
Ni ina son ka, ka yi mini baitukan waƙar soyayya.
Zamani laya kowa yana da yayinsa, wani matashi ne ke gaida ku yana mai yin dariya. Husnul qalbi uhibbiki ka sharabul ma'i, Husna.
Husnul qalbi ya hubbiki ka sharabul ma'i. Nurul qamari wa nurun nujumi fil laili husna.
Feshin ƙaunar ki Husna ne ya riske ni, sai gani cikin wani birni da bani tsammani, sai na ganni gaban wani barde bani a zamani. Ya umarce ni da in soki ko ya soke ni Husna.
Husnul qalbi ya hubbiki ka sharabul ma'i. Nurul qamari wa nurun nujumi fil laili husna.
Da ɗago kaina sai bardan nan ya harare ni, sai ya zare mashin nan nasa za ya soke ni. Sai na ɗau baitin waƙa domin ya ƙyale ni, sai na riƙa yaban babbar sarauniyar mata Husna.
Husnul qalbi ya hubbiki ka sharabul ma'i.
Husna.
Nurul qamari wa nurun nujumi fil laili husna.
Daga nan sai mashin bardan nan kuwa ya karye, sai ya ce Musa a gasar fa kayirin jaye. Sai muka yi ta rawa da shiriri da nanaye. Rahamar Allah ta tabbata cikin garin Keti Katsina. Rahamar Allah ta tabbata cikin dukkanin Najeriya. Rahamar Allah ta tabbata a gun musulmin duk duniya.